Assalamu alaikum. Manahikan TikTok, ku saurara nan. Mutane waɗanda ba manahikai ba, ku yi sharing manahikan TikTok su zaka su saurara, don na san ko ba su zaka bisa page kina za a tura musu bidiyo na. 4975 immigrants de 1er jusqu'en 21 avril kinga abinda Algeria ta koro da Niger. Menene CNSP ta yi musu? Cikin 4975, 2753 duka yan Niger ne. Yanzu Niger na appel kin communauté internationale en secours, ku to ku samu na hannu. Menene immigrant sun yi mana yawa a Assamaka, mutane Dubai ana ta koro su da Algeria, abin ga humanitaire, abinci, mutane sun rasa abinci, babu abinci, mutane sun yi yawa. Menene? Kun san da haka kun kai provoquer Algeria? Kun san ba ku yi ma talakawan kun kai provoquer Algeria? Kun san da ba ku da abincin da za ku ba talakawan kun kai provoquer Algeria? Wallahi tallahi ayi tsoron Allah. Babu uban da nake tsoro, zani ga yi gaskiya, an ga dama a yanke. CNSP da ta yi wanga abu, ni da kaina na san sai yayi mota, sai ta yi nadama. Dan drone kin Mali, kuna da alaka ta ƙwarai tsakaninku da Algeria. Ga kuna yau kuna ta cewa talakawa sun yawa a Assamaka, wajen mutum 3000 ba wani abu yan Nijar ne, 3000 ba wani abu yan Nijar suna can a Assamaka, ba su da ruwa, ba su da abinci, ba su da komi. Wai wasu munafukai waɗanda ba su tsoron Allah, ba su tunowa da ramukan za su shiga yau ko gobe, suna nan da kayi magana akan TikTok sun ce maka sako kan ubanka nan. Yanzu bayan Allah waɗanda a Assamaka yau suna wayo ne wayo na wasu cikin ayyukansu, wani ya ce wallahi shi na aiki bai sama ana kamo an kamo su, an amshe musu kuɗin su, an amshe musu talhunan su, an amshe musu duk abin da aka gare su, an zo ayyada su cikin sahara a Assamaka. Menene CNSP za ta ba su? Dan Nijar bai san leta ba. Dan Nijar in baka ta yi kai aiki da siyar kinka ba, na rance da Allah babu abin da leta za ta baka. Billahi la ilaha illa huwa, ga munan ƙasashen waje, in ba ka duki shi ka da shi ka 50 ka tura ma gidan uwarka ko gidan ubanka an san shinkafa ko buhun abin ga buhun haci ko wasu nama, billahi lazi leta ba ta baka dala 2. In ba leta ko itace kaddar mai bisa kanka ka zo cikin kasuwa ka aje, leta sai ta azama tax. Dan mi ba ku san ciwon kanku population kin Niger? Dan mi ba ku san ciwon kanku talakawan Niger? Da an yi magana sai ku ce a'a, waga leta ba a magana bisa gare ta. Wahi mu sun CNSP, amma za mu ga gaskiya, uban kowa koli ne. Wallahi in dai gaskiya ne sai dai mu mutu. Ku talakawa ku da kanku ne adda masala, waɗanda za su tasowa suna bidan muku kariya abin ga hakkinku, sai ku taso kuna kumbatar kinsu. Talakawan da annanan ga shibge yau a Assamaka 3000 da wani abu, menene CNSP za ta ba su? Menene za ta barkata musu? In ba kowa uwaye ne za su zo su yi belin kin shi ko su kawo shi su taimaka mai cikin gidan shi, menene CNSP za ta ba su? Wallahi ba ta ba su komi. Kuma ba ga CNSP muka gani ba, mun gani ga depuis indépendance har zama yau, menene mulki ko ku iko Niger shi ka barkata ma talakan Niger? Menene suka ba mu? Zaman dai Nigeria ne kawai muke, ba ku son gaskiya ne. Ayi sauran Allah a zangayin gaskiya. To yau ku tausaya ma talakawan da a Assamaka, ku ga tausayin su. Ku bari zan aza muku video, bayan wagga video zan aza muku video inda za ku kalla war suke.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Labari mai daɗi, abun da ya faru a cikin wannan satin waɗanda suke daɗaɗa ji, suke kuma faranta zuciya, suke faranta rayuwa. Diba ka gani a nan sama, wannan abun da za a yi, abubuwan da suke nan suna shayo muna fita waɗanda ake na ba a son mu kai ga gaci mu yi su. Raffinerie ta or wadda za a yi a Niger. Bayan yin raffinerie in ta or, har da bijouterie, wurin da za a buga waɗannan yan kunnen da sarƙoƙi da komi na zinariya. Wato daga yanzu zinariya AES ta ƙara zuwa Dubai ko ta je wata Amurka. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa aka so a kashe shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore. To wannan abubuwan, wannan yanzu a Niger ita ma za ta yi tata raffinerie da wurin da za a buga waɗannan kayan gwalagwalan na ado na zinariya. A bayan wannan ga surveillance nan kana gani wadda aka kai a shekaran jiya ta protection civile, a inda za a former mutane da dama wajen utilisation in drone. Shi dai wannan drone in dai da ake ta gana ma duniya azaba a kansa, waɗanda ba su da a zo a musu yadda aka dama ana kallon su, su kuma ba su ana kallon su ba.
Formation, modélisation, komi da komi, koyon tuƙin shi da koyon iya karanta abubuwan da yake aikowa kamar image da duk waɗansu abubuwa da yake yi an cartographie da sauransu. Mu gode ma Allah, mu ce Allahu Akbar. Allah ya kare mu da ƙasarmu, Allah ya kare mu da ƙasarmu da masharrantan mutane.
Magana aka yi ta zancen ƙasa ko magana ake ta labu sannu kala labizai. Yadin daino. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, jiya mu yi ta bidiyon nai dangane da magana akan mu komo bisa ga layinmu na gida wanda ake ce ma Niger Telecom. Mutane da dama su yi ta ka ƙorafi. Muna son layinmu na gida, amma layinmu na gida ko cikin birni kake baya da ƙarko, baya da réseau, in ma ka sa kuɗinka in dai ba kira za ka yi ba, to ba za ka samu internet gare su ba. Wanda wannan ai shi ne muka yi kira da gwamnati ya haɓaka wannan layi wanda 'yan Nijar za su koma bisa gare shi. Ba wai mu koma muna magana akan layin Airtel su yi sauƙi, ko mu koma muna magana akan layin Moov su yi sauƙi, ko mu koma muna magana bisa layin Zamani ya yi sauƙi. Wannan duka idan ma muna magana cewa su yi sauƙi, sai in ga kamar muna yi musu yaƙi ne akan irin kuɗaɗen da suke zuba ma ƙasa, sai su ce ai to tun da kun ce kuma a rage, to mu ma gwamnati ya rage mana kuɗin da muke zubawa. Wannan shine magana ta hankali fa. Kenan me ya kamata mu yi mu 'yan Nijar shine mu to mu yi yaƙin namu tun da mun zaka cikin labu sannu kalila bizai zancen ƙasa ne ladino ɗinon ko da bai iya hillanci ba. Excusez-moi pour les mots. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Mu so namu, sayan nagari, mai da kuɗi gida. Namu duk kuɗin da muke zubawa, ƙasar Nijar za ta amfani da su, za a biya maluman makarantarmu, za a biya sojojinmu FDS masu kare ƙasarmu ta Nijar, za a biya ma'aikata, malaman likitoci waɗanda suke ba da lafiya a cikin ƙasar Nijar. Za a biya ma'aikacin ne kuma za a tsare muna ƙasarmu ta Nijar, kuma ɗan Nijar za a buɗe kamfanoni wanda ɗan Nijar zai amfani da su. Wannan layi namu na gida kenan. Kenan muna kira ga shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, wannan layi namu na Niger Telecom a ƙarfafa shi domin ya samu inganci wanda ko ta ina za a yi aiki da shi kuma ɗan Nijar zai alfahari da shi. Kuma ina kira ga 'yan uwana waɗanda suke buɗe layi suna wasu magunguna irin na ƙabilanci ko suna yi wasu magunguna irin wanda ka tada zamna tsaye, da Allah ku bari. Nijar fa ƙasa guda ce, ƙasa guda ce Nijar, kuma ƙabilolinmu na Nijar duka guda muke. Tsirarun da suke ɗaukar wani abu suna wani magana ta abubuwan da bai dace ba, da Allah ku bari. Mu Nijar yau, Nijar tana da wata alƙibla ce wadda take son zaman lafiya a cikin ƙasa. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu. Ku fartashe wannan bidiyo da ku koma cewa wai Airtel ko Moov ko Zamani su rage. A'a, mu komo mu yaƙi bisa ga namu na ƙasa tunda muna cikin labu sannu kale labizai ladino ɗinon zancen ƙasa ne. Insha Allahu, ‘yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya tsare mana shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare mana shugabannin mu duka baki ɗaya. Maluman masu addu'o'i a ƙasar Nijar, Allah subhanahu wataala, Allah ya ba da nasara. Amin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Programme na Tusmu Niger wanda muka kama, insha Allah muna ƙoƙari mu rika kawo manyan mutane na cikin ƙasar mu Niger, mu rika tantamna tahiyan ƙasa. Kamar yadda muka gani, alhamdulillah, mun samu mun yi live mai muhimmanci tare da Maître Larwan. Wannan karon ma babban bako, banda gobe ranar Lundi 28 avril a ƙarfe 8 na Niamey a wannan page kin na Abubakar Mara muna da babban bako. Amma kafin wannan, ku zo mu saurari wannan bidiyon.
Kowa ya yi ƙoƙari ya mai da hankalin shi wajen aiki, kuma mu kiyaye duka wani abun da zai iya kawo tashin tashina ko zai kawo tashin hankali a cikin ƙasarmu. Mun ce zancen ginin ƙasa ne kuma sai ɗan ƙasa ke yin shi, kuma ba a iya gina ƙasa da tahiya ana waiwayen baya.
Mun kama hanya kenan, kawai a ci gaba da tahiya cikin haɗin kai, cikin kwanciyar hankali, cikin son juna, cikin rungumar juna. Wannan babban ƙawance na ƙungiyoyin farar hula ya ce yana shawara ga magabata ko kuma yana jan hankalinsu ga su sa hamzari a sama ma matasa da mata aiki na yi. Tunda in an ka ce zance na ginin ƙasa ake yi, dole kuma sai in an ba kowa aiki don kowa ya san ga aikin shi, musamman ma abun da ya shahi matasa da kuma mata, tunda a sanin kowa ne muna cikin ƙasarmu ta samu kanta cikin yanayi na tashin hankali da ta'addanci ya haddasa. Shi kuma wannan ta'addancin kowa ya yi imani ummul aba'isan shi shine rishin aiki da ke ga matasa. Shi kuma matashi in bai da aiki zai iya ya zamanto matsala. Kenan ya kamata a ba matasa aiki, a ba mata aiki, sai mu gina ƙasanmu tare da juna.
Wannan insha Allah Ibrahim na Maiwa, president na Niger Ini, kuma dai kan mamban ne na cikin société civile manya namu na Niger, kuma ƙoƙari da suke yi na sensibilizan matasa na yaƙi da a sama ma matasa da mata ya yi aiki kamar yadda kuka saurara, kuma na cewa refondation kinan tahiyan ƙasar nan sun kama sosai ana yi da su. To Ibrahim na Maiwa shine babban bakon mu insha Allah ranar Lundi kenan 28 ga watan Abril a ƙarfe 8 lokacin Niamey. Kamar yadda muka ganku kun zo dubunne a wancan live da ya wuce, to wannan karan ma muna fatan mu ganku. Ku yi partage, ku aje wannan rendezvous, kar ku bari a baku labari, musamman ma yanzu ana zancen matasa, mata, samun aiki da abubuwa masu mahimmanci wanda suka shahi mutanen ƙauye da sauransu wanda za a tantamna. Zancen ƙasa da ginin ƙasa sai 'yan ƙasa, kuma Tous pour le Niger wannan bi iznillah mun kama sai inda Allah ya so. Sai mu haɗu da ku ran Lundi bi iznillah a ƙarfe 8 na Niamey a wannan page kin na Abubakar Mara. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.